على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي العرفان والوفا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Lahadi, 28 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda yake ya daidai da 12 ga watan 11, shekara ta 2023 miladiya, inda za mu ci gaba da karatun littafin Alfiyatu ibn Malik a wannan majalisi namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman Acida. Da fatar Allah ka waffaka mu da fassara daidai, Allah ka amfanar da mu da abin da za mu karanta, Allah ka sanya wannan karatu ya zan sanadiyar samun aljanna firdausi gare mu. Karatun da ya gabata muna cikin bayanin ma'arif. Ma'arif ya ce suna da nau'uka kusan guda shidda. To ya yi bayanin zamiri, sannan biyo biyo da martaba ta biyu shine suna alami, wanda yake yana da martaba ta uku shine sunan ishara, ismul ishara. Bizali mufradin muzakkarin ashir bizi wa zihti ta ala al-unsa iktasir wa zanitani lil musanna al-murtafi' wa fi siwahu dhainitayn dhkur tu'i wa bi ula ashir li jam'in mutlaqa wal maddu aula walad al bu'd intiqa bil kafi harfan duna lamin aw ma'a واللام إن قدمتها ممتنعة وبهنا أو هاهنا أشر إلى دان المكان وبه الكاف صلة في البعد أو بسمفه أو هنا أو بهنالك انطقا أو هنا. To alhamdulillah. Wato ya aza wannan babi domin ya sanar da wato suna na ishara. Wannan shine karatu na 17. Wannan shine karatu na 17. Wato suna na ishara wanda yake yana da martaba ta uku, saboda ana gane abu ya zama sananne ta hanyar nuni zuwa gare shi. To saɓanin suna alami, suna alami ana gane cewa wannan ya ayyana ta hanyar ambaton wannan abin da aka ambata da wannan sunan. Da an ce Zaidun, to Zaidu na koma ma'arifa ta hanyar ambaton, sawa'un yana kusa gare ka ko yana nesa gare ka. To shi na ya ce bi zalimu fardin muzakkarin ashir bi zi wa zihti ta alal unsa tasir. Abinda za a yi nuni gare shi bai fita daga ɗayan kashi uku, in ma dai ya zamanto namiji ko mace. Sannan namiji ɗin nan yakan yi biyu na ko jam'i, haka nan namiji mace shi ma yakan yi biyu na ko jam'i. Don haka kenan ishara ba ta wuce ka yi ishara ga abu ƙwara guda, ko ka yi abu ishara zuwa ga abu kashi biyu, ko kuma ka yi ishara zuwa ga abu wanda yake yana mai yawa. To idan abu mai yana ƙwara guda, to yakan yi namiji na, to akwai harafin kalmar da aka aza wadda ake ishara da ita. Sannan idan abin nan ya zama mace, to akwai kuma abin da ake ishara zuwa gare shi. Idan kuma abin nan ya zan namiji, to akwai ishara abin da za a yi amfani da shi wanda Larabawa sun yadda a ishara da wannan kalima ta yi ishara zuwa ga abu in yana namiji. Idan kuma abin da za a ishara da shi mace na, to kuma akwai kalimar da Laraba suka aza a yi amfani da ita. To in jam'i na kuma akwai abin da suka aza a yi ishara zuwa gare shi. Ashe idan muka diba abin da za mu lura da shi cikin wannan babi bai ƙetare ɗaya daga cikin abubuwa uku, wato abubuwa uku kenan. In ma dai ya zamanto abu namiji ko mace, namijin nan da mace hali uku, in ma ya zan namiji na ƙwara guda, ko namiji biyu, ko namiji da yawa, ko kuma mace guda, ko kuma tasniyan mata, ko kuma jam'in mata. Shine to sai ya gabatar da wato namiji, ya ce bi zalimin faradin muzakkarin ashir. Ashir ka yi nuni, ka yi ishara bi za da kalimar za, limufradin ga abu in yana ƙwara guda, ko muzakkarin yana namiji. To ba za ka waiwaye zuwa ga abin nan sai ya zamanto hissi ba ko ma'anawi na. Sai ka ce haza ilmun ko haza khairun min kaza. Khairiyyan nan kan lura da ita ko ilm, kaga abu na wanda an ma'ana. Sai ka ce kai ishara zuwa gare shi, haza ilmu fulan, wannan sanin wane na. Wato in ka ga wata haliya da ta bayyana ta wannan zaka ishara zuwa gare shi. Idan kuma abu na wanda aka hili, sai ka ce hazar rajulu ko hazal kitabu, sawa'un kuma kana aqilan aw ghayr aqilin. Idan dai abin nan namiji na, yana da hankali ko bai da hankali, to za ka yi ishara da kalimar za. To dan Maliki ya karkata kamar yadda yake ɗabi'a tai, yana yawaita kula wani lokaci da kalima, ma'anarta zai kula da abin da yake son yi ta'arifi akai ne, ba zai kula da lugogin daga cikin kalmomi ba. Wani lokaci kuma yana karkata ya ta bayanin lugat na kalima. Kalmar za ana ishara da ita.
To mafi yawa shi yafi shahara, kuma biha ja'a tanzilu, da ita Qur'ani ya zo. To amma kuma yana da lugogi bayan wannan. Kana ishara da kalmar za'i tare da kasara kawai, kuma namiji na, maimakon zakal kitab ko zal kitabu, ka sa ha ta tambihi haza, kana cewa haza'i. Sannan kuma yana tahowa bayan haka, ana ƙara mai, yana da ha'un, ita haɗin nan maksuriya, kana cewa za'ihi ba tare da ishba'i ba. Kana ishba'i za'ihi, ka ƙwadda kasarat. Sannan kuma yana da luga ta dhamma, ka ce za'u, za'uhu, shi ma duk ishara ta zuwa gare shi. Duk lugogi ne na, illa wannan ita ishara bi zali mufradin muzakkarin ashir. Amma yana da lugogi, zai mu ce guda huɗu kenan, guda huɗu. Kana amfani da kalmar za'in ba tare da ha'u ba, za'ihi, kana iya kwassuwa za'uhu, sai zan ka samu lugogi guda huɗu. Wannan shine ashir bi zali mufradin muzakkari, qalla bi kasrin za'in, qalla bi za'in za'ihi sun maqsiri. Can ga Albaharul Muhit, Sheikh Abdullahi ya kawo waɗannan. Ƙalla ya karamta ƙwarai ayi ishara da za'in da za'ihi. Abinda bai kawo ba shine lugar za'u, ita bai saba cikin Albaharul Muhit. Kaga idan an ce yana lugar za'uhu, ga za'ihi, ga za'in, sannan ga za, an samu lugogi guda huɗu. To dukkanin su dai suna ishara zuwa ga abu. In namiji na babu komai, sai ka ce kai ishara zuwa da waɗannan lugatu ɗin. To amma dai duka ma'anar su guda, kuma ana ishara da su ga namiji. Bi zali mufradin muzakkarin ashir. To sai ya waiwaye zuwa ga abin da ake ishara da shi zuwa ga mace. An yawaita sunayen ishara gare ta, wallahu a'lamu li baladatiha, Allah shine masani, amma saboda raunin lurarta, to sai aka yi ishara da kalimat daban-daban daban-daban, duka mace dai ake nufi. Shi na ya ce iqtasir, ka taƙaitu, alal unsa, akan mace in zaka ishara da ita, bi zi, kalimar zi tana da wannan lugha ta farko kenan. Bi zi wa zi, ya ce kana da wannan duk guda biyu kenan. Bi zi wa zi, bai sa zihi ba, akwai wannan lugha. Sannan wannan mun ɗaure, to sai ka yi wannan, ka yi kasara, kakka yi ishba'i in kana so, sai ka yi ishba'i ka kwasuwa. Ka samu luga nawa kenan? Illa wajen rubuta ba za su yi yagga ba. Bi zi, zi, zihi, zihi, duk lugogin tana. Sannan ti, ita ma tana da ti, tana da tihi, tana da tihi, duk gudana. Bizi, sai ya kawo lugogi guda huɗu. Bizi wa zihi, tita, akwai ta ya kawo. To idan ka ƙara ka ce ga zi ana ishara da shi, ga zi, ga zihi, ga zihi, ka samu huɗu. Ga ti biyar, ti shidda, tihi bakwai, tihi, ga ta luga tara. Saboda mace ba zahin lura gare ta ba, sai a ta ishara da abubuwa daban-daban. In wa'alat nafsiya min hata faqula la la'a, ana ishara da ta, ana ishara da wannan. To yana da wannan. Mai shi Sheikh Abdullahi ya ce wati wati ka taika tilka talka talik tilika lil unsa bi bu'din salik. Yana da wannan lugogi. Kana cewa tika, kana cewa taika, kana cewa tilka, kana cewa talka, kana cewa tilika, kana cewa ti, wa tika, taika, tilka, talik, tilika, tilika, tika, taika, tilka, talika nan anka. To duk kana su lugogi na nata. To shi na ya ce shi ko ana yin ishara da shi ga abin da yake mace, sai ka ce hazihil mar'atu, in ko namiji na hazar rajulu.
Ko til mar'atu, ko tihil mar'atu, wa hakaza. Lugogin kana iya amfani da su duk lokacin da kaga an yi larabci da su, ko idan za ka yi ishara, to kana ɗaukar duk wanda kake sunan ka ishara da shi ga mace, wance ne ko dai gabata ga maza. Bizali mufradin muzakkarin ashir bi zi wa zihtita alal unsa tasir. To idan muka diba martaba ta biyu shine tasniya, saboda mun san abin da ake ishara da shi ga mufradi namiji, ko mun san abin da ake ishara da shi ga mufrada wato mace. Sai ce wa zani tani lil musannal murtafi wa fi siwahu zaini taini zkurtu wa zani zani to lil musanna ya tabbata ga abin biyun tawa, amma hu al muzakkar namiji, sannan al murtafi wanda ya raf'antu, wanda yake ya zo halin raf'a, sai kai amfani da kalmar zani da alif ɗin gada take. Haka an ka jiyo ta Larabawa sun yi mai mu'amala irin mu'amalar da ake wa musanna. Wa zani wa tani, shi ko tani ana amfani da shi shi ma lil musanna, amma kuma mace mu'annas, shi ma al murtafi. Don haka abin da yasa wannan lafzi zaka amfani da shi haka zaka yi shi duk lokacin da ya zo halin raf'a, yadda haka wa muslimani da su mumina ne su qa'imani. Amma idan ka zo li'irabi ka ce zani qa'imani, to in ka ce zani mubtada'un, ka ce marfu'un, to sai a ce bai yi ba. Kar ka ce mai marfu'un, don in ka ce marfu'un ya zama urabi, da irabi ake yi in an ce raf'a, sai dai ka ce mabniyun alal alifi, mabniyun na alal alif, saboda da mi aka wa musanna raf'a? Da alif. To mabniyun na lima yurfa'u bihi, ana gine shi akan abin da aka mai raf'a da shi, saboda sunan ishara mun ce gaba ɗaya ginanne na can da mun kai wal ismu minhu mu'rabun wa mabni li shabahin min al hurufi mudni ka shabahi al wad'i fi ismai ji'tana wal ma'nawi fi mata wa fi huna. Mun kawo huna sunan ishara na, don kan ga aka ce asma'ul ishara kulluha mabniya. To idan wannan ba a toge shi ba shi ma, don kan ga sai ka ce mabniyun na alal alif, ba za a yi li'irabi, ba a yi li'irabi da alif ɗinai, mabniyun za a ce mai. Kar ka ce a zani mubtada'un marfu wala mutraf'ihi al alifu, a'a, li'annahu musannan, eh, ba za ka ce mai wannan ba, a'a, mabniyun ala al alif haka za ka ce mai. Wan nunu sai ka ce a to can ga mufradi ai ce aka iwadun an tanwini fil ism al mufrad, sai ka ce to wan nunu al waqi'atu fihi mushbihatun bin nuni al waqi'ati iwadan an nun tanwin an tanwin fil ism al mufrad. Wannan nunu ta zo, to ita kuma mushbihatun bin nuni al waqi'ati iwadan an tanwin fil ism al mufrad, haka zaka ce mata mushbihatun, ta yi kama ɗina da ita, amma ba ita ɗinta ba, don za shi an mufradi yanzu mun kai. To zana da tanwini ba shi da ba zan aka ce ba, balle ga zani ai buƙatar ta. Sannan da musanna na ga haƙiƙi, shi kuma wannan alif sai ka ce zana da alif ko bai da. Lokacin da aka baka yanzu zaidun, aka ce kai tasniya, mi zaka ce in yana halin raf'a? Alif ɗin nan cikin mi aka fi sai yana da alaƙa da dalilin ga daban aka sa shi don ayi irabi da shi. Alhamdulillah. To shi ko zani lokacin da za a tasniya za a mufradi, in kana son ya to halin raf'a alif za ka ɗauko ko? To idan ka sa alif ga su an samu alif biyu, to sai a faɗe su. Kaga wannan alif ta farko tashi ta, wagga alif ka ce ta tasniya ta. To idan ta tasniya to sai a faɗe suna faɗuwa. Don haka kalmar zani haka an kai amfani da kalmar domin ɗaya ta yi dilala zuwa ga musanna, amma mufradi ne da alif ɗinai. To in an ce a to ai ƙa'ida mu'talli na shi kalmar za, don yanzu idan aka baka asa na sanduna, aka baka fata na saurayi, aka ce mai da asa sanduna guda biyu, wanga alif za ka koma zuwa ga cewa asuli ne wawu, sai ka ce asawani. Maka wanga alif mun san mi na tasniya na li'irabi na. Fata fatayani, wa dakhala ma'ahu sijna fatayan. Kaga mun gano wannan alif na mun kame suwa. To za sai mu ce asulin zaɗin ga wawu. Idan mun ce asuli ne wawu, don ƙa'ida a rubuta mai wawu da alif, sai mu ce kenan zawani, da shi daidai zan tasniyarsa. In mun ce asuli ne ya, sai a ce zayani. Idan an ce majhulul asli na, jiwa shi aka gidan ya ga ƙa'idar tasrifi, irin su ala.
Yan nan da a ƙarshen ala su ila, baka san asalinta ba. To irin wannan, don hakan ga ashe idan muka diba zani mabni na ishara, wannan alif an yi bina'i ne a kanta saboda ƙa'ida da shi alif ake mai raf'a duk musannana. To sai aka gine shi. To don shi ya ce wa zani tani lil musanna, ai da zai barka kawai can abin da ka san al'adar yin bil alif fa'il musanna wa kila iza bi mudmarin mudafan wusila kilta kaza kasnani wasnatani kabnaini wa ibnataini yajriyani wa takhlufu ya fi jami'iha al alif jarran wa nasban ba'da fathin qad ulif. To shi na ya ce wa zani, wannan kalima ta zani, to haka aka jiyo ta ana ishara idan abu namiji na kuma guda biyu, sai Laraba su ce zani, zanin rajulan ko zani rajulani, haka su yi halin raf'a. Watani shi ko ga mace tanil mar'atani ko tani imra'atani. To shi na ya ce wa zani tani lil musannal murtafi. Uzkur, ka ambaci waton zaini, kalmar zaini, wa taini da kalmar taini, fi siwahu ga wanin halin raf'a musanna, amma ba al-murtafi ba, al-muntasib wanda yake ya nasbantu, sai wani al-munjar wanda yake ya kasarantu, ya wasaltu ƙasa, al-munkasir. To in ka diba sai ka ɗauki kalmar taini, zaini ɗinka. Idan aka ce zaini mai irabi, ka ce inna zaini misali yana halin nasba, to zaini zaka ce, baka ce mansubun bi inna. In ka ce mansubun bi inna, ka mai irabi saboda ka ce mansubi. A mabniyun alal ya'i saboda da ya akai mai nasba, amma fi mahalli nasbin, kamar yadda kake cewa darabtu tu ɗin nan damirun muttasilun mabniyun ala dhammi amma fi mahalli raf'in. To haka za a mai mu'amala. Haka mabniyun na zaini ismu inna, amma mabniyun alal ya'i. To haka za ka yi mai halin jarra fi zaini, alfa'u harfu jarrin, zaini majrurun, sai ka ce mabniyun alal ya'i fi mahalli jarrin. Haka za ka wa taini. Mun shi ya ce wa fi siwahu zaini taini. Idan ka yi wannan tuɗe, to ka jawo ka yi biyayya, tuɗe sai ka yi biyayya. To kaga idan muka diba amfani da waɗannan lafuzza, kamar dai haka an ka jiyo Larabawa suna amfani da sai a tallabe su kuma a jiha wurin. To ya ƙare da watun ishara zuwa ga abin da yake musanna na namiji ko mace. Sai ya ce to wa ashir, ka yi ishara bi ula da ula li jam'in, jam'i ya rage muna. To idan jam'i taro na na maza ko na mata, to ka yi ishara da ula mutlaqan sake, haka za ka yi. Don hakan ga in mata na sai ka ce ula kan nisa'u, ula ula ya baka. In maza na suma ar-rijalu, wa bi ula, ular rijalu. To da mata da maza duka in zaka ishara, zaka ishara da mi? Waɗancan matan, waɗancan mazan, haka zaka yi. Shi na ya ce wa bi ula ashir li jam'in ko mutlaqan. Matan nan masu hankali na ko marasa hankali, maza masu hankali na ko marasa hankali, ko da littafai na, kaga ba su da hankali, sun taru alkutub na. Sannan in mata na suma waɗanda yake marasa hankali ko masu hankali. Abinda dai ake nufi dai nan ga idan zaka yi ishara zuwa ga jam'i mutlaqan, kana aqilan aw ghayra aqilin, li muzakkar aw li muannas. To sai mi wal maddu, amma a yi madda a ce ula'i aula, shi yafi, shi yafi, hiyal fusha, ta hi fasaha, saboda ula'ika, ula'ika, ula'ika shi kafi ji wancan kafin babu rumar shi, amma bakin ula'i. Don haka kenan ula yana da hali biyu. Idan an ce ula'i mabniyun na alal kasri, inna ha'ula'i la shirzimatun qalilun law kana ha'ula'i. Idan kuma an bar shi ula, ya zama mabniyun ala sukuni. Duk lokacin da ka zo irabi sai dai ka ce mabniyun ala sukuni fi mahalli kaza, inna ular rijal, inna ular rijala qa'imuna, waɗancan maza. Kaga ula ar-rijala Kaga ula ɗin mabni ala sukun, ar-rijala badali na daga ula, inna ula'i ar-rijala ko inna ha'ula'i ar-rijala, in kana so na jansa hat tambihi. Amma dai abin da za a ishara da shi shine kalmar ula, shi na ce li jam'in mutlaqan wal maddu aula. To ya ƙare yanzu da bayanin jam'i wannan. Sai ya ce wala dal bu'udin iqabil kafi, abin da za ka yi ishara da shi bai yuhinta daga hali biyu, yakan yi yana kusa kusa gare ka ko yana nesa. Wasu sun kasa kashi uku, yana yiwa yana kusa, yana yiwa yana tsaka tsaka, yana yiwa yana nesa ƙwarai. To amma ga wannan ƙauli nashi na farko ya gabatar da cewa babu bambanci, babu mutawassit, daga qarib sai ba'id. To don hakan ga intiqa, asuli intiqan, intiqa kai huruci, sai aka sa nunu tauki daga fi'ili amrin, sai aka gine shi akan fata. Wa abdilanha ba'da fathin alifa waqafan kama taqulu fi qifan qifa. Sai ce intiqa, ma'ana intiq kai huruci, bil kafi da kaf, harfan alhali ne yana harafi na khidaba, ba suna na ba na lamiri, irin a ce damirun muttasil, ladal bu'di gun nisa. Idan abin da zaka ishara zuwa gare shi ba kusa yake ba, yana nesa. Wannan littafi yana kusa, sai in ce hazal kitabu. To amma yana nesa ƙwarai, sai in ce zalika ko zaka. Wannan lamu don shi ya ce duna lamin, ba tare da lamu ba, au ma'a ko tare da ita. Kana cewa zaka na nesa na, zalika na nesa na, haka zaka yi. Mace ko tilka ke ishara. Don hakan ga ko su sai a ce ula'ika, kaga kenan yana nesa. Zalikal kitabu, ya ce duna lamin aw ma'a. Abinda yasa ya ce bil kafi harfan, idan muka ce kaf harafi na, to yana da wato zantuka da malamai suka yi a kai ne. Za a iya ɗauka ta duk abin da za ka yi ishara zuwa gare shi in yana nesa, wanda za ka hiɗa ba da shi, namiji na ko mace, mutum biyu na ko mutum uku, jam'i na na maza ko na mata, duka kafin ɗin nan kawai za ka bari. Don hakan ga da ya ce bil kafi harfan, ashe akwai kafun wanda ba harafi ba. In aka baka innaka, aka ce yi li'irabi ne, zaka ce inna harfu nasbin wa tawkidin yansibul isma wa yarfa'ul khabara. To sai ka ce kafun ɗin nan damirun muttasilun mabniyun alal fathi fi mahalli nasbin. To idan aka ce zaka, ila irabi ne, zakar rajulu ko zaka rajulun, yana da bambanci da zakar rajulu. Don an ce zakar rajulu, to gaba ɗaya mubtadan na aka ji ne duka. Nan ka ce zaka rajulun, ka yi ishara ga mubtada daga labari. To yanzu in ka ce zaka, sai ka ce za ismu ishara mabniyun amma fi mahalli mubtada. To kafin ɗin nan fa, an ce harfu khidabin. To idan an ce suna na fa, ba harafi na ba, na irin innaka.
Badali zai kasance.
To badali bai zama badali ko kaɗan. A yana ka zama mubtada, ga mubtada nan mun samu. Eh, idan muka ce kafin ɗin ga harafi na, ka ce harfu khidabin, i haka nan na. Amma ka ɗin ga ce an kai damirin muttasil mabni al fatih, ga yadda zaka da innaka ka ɗin ga irin su guda. Bambancin su, idan da mun ce wannan suna na, to za mu ce za mudafun, kafin mudafun ilaihi mabniyun ala al-fath fi mahalli jarrin bil idafa. Wancanenka yanzu in ce kitabuka, kaka zaka li'irabi ne, kitabuka littafinka, hasanun mai kyawu. Kaga kitabu mubtada, mubtada marfu' wa alamatu raf'i ad-dammatu dhahirat fi akhirih, kitabu mudafun wal kafu mudafun ilayhi mabniyun ala al-fath jarrin bil idafa. Ashe da zaka zai zan sai mai mu'amala da wagataka. To shi dan Maliki ke son wurin alura. Don haka wannan kafin harafi na kawai na khidaba. Don haka idan ya zan harafi, sai ka ce mabniyun ala al-fath la mahalla lahu min al-i'rabi, kamar yadda ake hurufu, haka zaka mai mu'amala. To shine bambancin su. To don shi na ya ce bil kafi harfan duna lamin, idan zaka yi ishara da abu yana nesa, to kai ishara ka kawo namijin in namiji na, sannan ka sa mai kafun, shikenan. Duna lamin, ba sai ka sa lamu ba. Au ma'ahu, ko kuma Ka sa lamu ɗin, ka ce zalika ko zaka. To wannan harafin malamai sun kasu kashi-kashi. Idan ya zan na khidaba kuma zai kuma za a kiyaye cewa wanda za a nuna ma abin. Don shi aka ce kaga ga namiji aka ce fazalikum, an kai jam'i fazalikum, aka ce fazalikunna, zalikuma mimma, zalika qala kazaliki qala rabbuki, kazalika qala rabbuka. Idan ka diba kazalika ayin khidaba zuwa ga mi? Namiji. Kazaliki qala rabbuki, kazaliki, kaga an samu annas. Zalikuma, kaga an kiyaye tasniya. Fazalikum wajen abin nan, zalikum Allahu rabbukum, kaga zalikum, zalikunna lazi tumnunna fi ni lumtunna fi. Kaga in ka diba ka ki kuma kum kunna, kaga harafi na, amma duk waɗanga haruffan hida ba za ka ce musu. Kakka ce mudafun da mudafun ilaihi ko wannan su wal mimu harfu imadin ɗinka, wal alf harfun dalun al tasniya, duk zaka yi abinka, amma wal kafu harfu khidab. Haka za a mai mu'amala. Kada ka ce wai mudafun da mudafun ilaihi, kakka kai suna ka ce majrurun na mabniyun ala kaza fi mahalli jarrin. A'a, ishara ta kawai, hidaba ta kawai akai da shi. Wallamu, lamu ɗin ga da aka ce zalika, in qaddamta, in ka gabatar da ha ta tambihi, to mumtani'atun, wadda ta haramta, ta hannu ba a sata. Saboda mi ya amfanin ha za yana ishara haka, sai ka to ka sa ha, to lokacin da ka yi tambihi falka ka jiya gashi can wancan, to ha ai ƙara gwada abu ta kai tambihi zuwa gare shi, tana gwadon abin nan kenan yana nisa, ana son a bashi kulawa. To sai ka taho ka sala kassa wanga harafin ka na khidaba na ba shi muke magana. To duk lokacin da kassa lamu, to in ha ta gabata, to kada ka sa lamu, ba su haɗuwa, ba a cewa ha zalika. Kana da hali uku kenan, kaga zaka, zalika, ha zalika. To waɗanga duk sun halalta, zaka da zalika, amma ba za ka ce ha zalika ba. Shi kan wallamu in qaddamta ha mumtani'a. Don haka tunda an sa ha nan, kana sa ta, to wagga lamu sai a ɗebe ta, kaga ya koma mi? Ha zaka. An kana cewa ha zaka ko mi, amma baka cewa ha zalika. To sai mi ce wa bihuna aw hahuna ashir ila danil makani wa bihil kafa silafil bu'di. Sai ya koma zuwa ga ishara ga bigirgirayya makani. Akwai sunan ishara wanda ke dilala zuwa ga makani. Yace ashir, kayi ishara ila danil makani, ilal makani dani, zuwa ga bagiri wanda a kusa. To kayi ishara da shi bihuna, da huna, kada ka sa ha ta tambihi, au ha huna, ko ka sa ha huna. Duk idan wuri kusa yake, to babu komi, sai ka sa huna ko kuma ka sa ha huna, babu komi, ha huna, haka za ka yi mai. Shi na ya ce wa bihuna au ha huna. Wannan saboda imla'i sai su yi haka, ba sai ka rabe ba. To shi na ya ce wa bihuna au ha huna ila danil makani, shine wa bihuna au ha huna ashir ila danil makani. Wa bihil kafa sila fil bu'di, wasilan ka sadar da alkafa kafu bihi da kalmar huna, ka ce hunaka au ha hunaka, nan bai toge ma ba. Fil bu'di, amma in ya zan wurin nesa yake, sai ka ce ila hunalika, hunalika batuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida, hunalika can. To shi na ya ce wa bi huna au ha huna ashir ila danil makani wa bihil kafa sila fil bu'di. Au in ka ga dama kada ka yi amfani da huna ko ha huna, ka yi amfani da samma, muta'in samma amin, caninka. Kalmar samma ita ma ana ishara da ita ga bagire wanda amma ammi nesa, ba a amfani da ita ga wanda a kusa. Idan kana son kai amfani da wuri wanda a kusa, sai ka ce huna ko ha huna. Amma idan wuri na nesa, sai dai kai amfani da hunalika ko kuma samma. Shi na ya ce fil bu'udi, au ko kuma fuh, kai huruci bi samma da samma, faha ya fuhu. Au hanna, Ko ka yi amfani lugata ga huna, hanna, au bi hunalikan ɗiƙan au hinna, au ko kuma in ɗiƙan ka yi huruci bi hunalika da hunalika. Don hakan ga idan wuri na nesa sai ka ce hunaka ko ha hunaka ko hunalika ko kuma samma. Akwai luga hanna au kuma hinna, au bi hunalikan ɗiƙan au hinna. Wannan lugogi na baka na kalmar huna, tana da waɗannan lugogi. Kana cewa izhab ila hinaka ko hinnaka ko kuma hannaka ko kuma huna, hunaka ko ha huna. Wannan shine cikon wannan babin. Don haka dai hasili idan muka lura, ya ba mu lugatu ga wasunsu, ga wasunsu bai ma mu lugatu ba. Sannan ya gwada mana abubuwan da ake ishara da su sun keɓanta, sun kasu kashi huɗu ya kasa mana in muka yi itibari da makani. Kenan ko da wuri na kusa, in dai zaka ishara da shi, ko da makani ne ka yi amfani da kalmar almakanu, lafzin almakanu namiji na, to ba za ka ce za, in ba lafzin za ka ɗauko na almakanu ka yi amfani da shi ba, ka ce hazal makan. Kaga larabci yana da bambanci da huna can, yana da bambanci. To don hakan ga idan za ka yi ishara zuwa ga namiji ka yi amfani da za, idan za ka yi da mace ka yi amfani da lugoginta su zi da sauransu. Idan za ka yi amfani da tasniya ta maza, zani. Idan za ka yi da ta mata, tani, halin raf'a kenan, taini da zaini halin nasba ko jara. Sai jam'i kana amfani da ula ko ula'i. To bayan wannan ya ƙare, sai ya dawo ya ce maka to makani yana da kalmar da aka aza don a ishara zuwa gare shi. Makanin shi ma akwai wanda an makusanci, akwai manisanci. Idan yana kusa to sai ka yi amfani da huna ko ha huna. Idan ko yana nesa wurin, ka yi amfani da kaf, ka sa wa bihil kafa sila fil bu'udi, sai ka ce hunaka ko ha hunaka. In kana so kuma ka yi amfani da samma, in kana so ka yi amfani ka sa lamu ka ce hunalika. Sannan kana amfani da hanna da hinna. Malamai sun ce su ma ana amfani da waɗannan lugat ɗin ga abin da abba idi. To idan kenan an ce ga wannan wancan kalmar huna da ha huna ana amfani da kawai da waɗannan lafuzza in yana ƙaribi, amma kenan in yana ba'idi ba za ka aro waccan luga kai amfani ba. Idan kuma an ce luga ta ga huna, to shikenan kana cewa huna, kana cewa hanna, kana cewa hinna. Wannan shine hasilin wannan babin. Da fatar Allah ka amfanar da abin da muka karanta. Amin, amin.